A cikin wannan channel namu mai albarka, sunana Fatima Jibril. Yau ina ɗauke muku da abubuwan da zai sa mace ta daina son ka. Matarka kuna zaman lafiya haka kawai sai ka ji ta fara nuna maka ita yanzu fa ta daina son ka, ta daina sha'awanka. Abubuwan suna nan da yawa, amma zan yi ƙoƙari in tattauna kaɗan daga ciki. Abu na farko shine idan tana sha'awarka kuma kai baka da lokacinta. Abin da ya sa na kawo wannan magana a farko shine ga masu auren mata da yawa, biyu, uku zuwa huɗu. Ya kamata shi fa auren nan da kuke gani ba wai kawai ka tara matan ne ba kamar za ka yawon kiɗa da su. Ba haka ake nufi ba. Duk macen da ka ajiye ta ya zama tana samun gamsuwa kamar yadda kai kake samun gamsuwa. Akwai macen da ita kaɗai in aka barka da ita, wallahi ba ka da yanda za ka yi da ita, ba za ka gamsar da ita ba. A haka sai ka ji tana da kishiyoyi uku. Dole ta daina son ka. Idan mai tsoron Allah ce kenan. Idan mai tsananin tsoron Allah ne, dole ta daina son ka. Saboda duk lokacin da zai sa ka gamsar da ita, duk lokacin da za ta so ka gamsar da ita, kai ka bibbibi ɗakuna ka gaji. Shi wannan mu'amala na aure da kuke gani ba ko da yaushe ba ne namiji yake da, ku maza kun fi ni sani, yake da ƙarfin da zai yi. Kuma mace, akwai macen da kullum tana buƙatan wannan. Wallahi akwai namijin da idan mace ɗaya ma ba zai iya rufe, mace ɗaya ma ba zai iya riƙewa ba. Don bai da isasshen lafiya da ƙarfin da zai riƙe macen nan. Amma za ka ga ya tara mata uku, huɗu a gida. Wannan shine dalili na farko da zai sa mace ta tsane ka. Kwata-kwata kai sai a hankali. Abu na biyu shine rashin tsari a rayuwar zamantakewanka. Kana da wannan matsala da na faɗa da farko, sannan kuma kai a zamantakewan naka ma baka da tsari, kana jin cewa gida gidanka ne, sai yanda ka ga dama za ka yi. Wannan kuskure ne. Kowace mace da ka aura ka ajiye a cikin gidanka tana da haƙƙi. Idan bata samu wannan ba, to ya zama kana da tsarin rayuwa. Idan kwanakin nan an raba shi kwana ɗai-ɗai ne, kwana bibbiyu ne, uku-uku ne, ko sati-sati ne, ya zama duk wanda take da wannan lokacin ka bata wannan lokacin yanda ya kamata. Kai mata abin da ya kamata a cikin wannan lokacin. Ba wai a'a ka ɗauki kwananta ka kai ma wani wata don ƙila ba ta da lafiya, ko kana tunanin a'a yau ba za ta abin nan ba, ka kwata-kwata ta neme ka ta rasa. Ba wani maganan excuse, ba wani magana, sai ƙarya, yau kaza gobe kaza. Dole mace ta tsane ka. Wallahi dole mace ta tsane ka. Abu na uku, rashin kulawa ta ɓangaren cima. Abinci wani sinadari ne da Allah ya sa ɗan adam ba zai rayu sai da shi ba. Ko in ce ɗan adam ba zai rayu in ba abinci ba. Ko da za a yi rayuwan, za ka ga rayuwan sai a hankali. Ba wai yana nufin ka ba ma mata abinci ta ci ta ƙoshi shi ne ciyarwa ba. A'a, wani irin abinci kake ba ta? Abincin da zai dinga gina mata jiki ne, yana ƙara mata kuzari, shi ne abinci. Ko a'a abincin da kawai za ta ci ne ta yi maganin yunwa, wannan ba abinci ba ne. Hasali ma cutar da rayuwanta yake yi.
Yau kullum ka ba mace shinkafa da mai da yaji. Akwai gidaje da yawa da na sha ganin talge za a yi, shi ne abinci. Talge garin masara ne ake talgawa, maybe a sa suga. Mene ne na amfani a jikin mutum da yake cikin wannan? Ina ganin dai abu ɗaya ne, shi ne starch ko carbohydrate. To shi carbohydrate ɗin nan in yayi yawa a jikin mutum ma fa matsala ne, illa ne. Kullum ciman da kake bata kenan. A'a, ka tsara abincinka, yau za a ci wake, gobe ganyayyakin nan, fruits ɗin nan, ka dinga ciyar da ita da abinci mai kyau, mai daɗi, mai gina jiki, shi ne ciyarwa. Duk macen da take rasa wannan, gaskiya a hankali za ta koma zaman haƙuri kawai take yi da kai domin 'ya'yanta. Kuma kar ka yi mamaki in ta samu hanyar da za ta samu waɗannan abubuwan, wallahi za ta iya bi. Mu muna da raunin zuciya, zuciyarmu mai rauni ce, muna da rauni ta ɓangare da dama. Saboda haka tsari wannan yana da matuƙar mahimmanci. Akwai macen da za ka ga gidanta sai ta ce maka ta yi wata 6 ba a ci nama ba, ba a ci kifi ba. Mace ka aure ta, kula da tarbiyyanta yana ƙarƙashinka. Kula da tarbiyyan da yaran da za ta haifa yana ƙarƙashinka. Da zaran ta rasa wannan, wallahi in 'ya'ya 10 ta haifa da kai za ta iya barinka. Saboda me? Akwai mazan da za ka ga ba su damu da tarbiyya ba. Idan tana tsoron 'ya'yanta su lalace, wallahi za ta rabu da kai. Tarbiyya yana daga cikin sa yaro makaranta. Sa yaro makaranta, kula da haƙƙin yaro, ya zama abin da duk yaro ke buƙata yana samun shi a cikin gidan nan, yana daga cikin tarbiyya. Amma ka sakan mata ita za ta biya ma yaro wannan buƙatan, ta sa shi a makaranta, ta kai shi makaranta. In wani abu ake buƙata a makarantar ita ne, ya ba za ta tsane ka ba? Ɗan nan ba ita kaɗai ta haife shi ba, tare kuka haife shi, da take gidansu ba ta haifa ba, sai da ta zo ta aure ka sannan ta haifi ɗan nan. Hakkin kula da ita da ɗan yana wuyanka, amma ka bar ta ta kula da kai, ta kula da abin da ta haifa. Ai abin ya mata yawa. To irin haka zai zama za ta yi tunanin to ai gara ta ji da ɗaya, ta rabu da kai, ka je ka kula da kanka. Ita kuma ta rungumi ɗanta ko 'ya'yanta ta kula da su, kaga ta rage ma kanta aiki kenan. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake sa mace ta tsani namiji sosai. Za ka ga kana zaman lafiya da mata da ta haihu baka kula da ita ba, baka ma san halin da take ciki ba da ita da ɗan, ita dai kawai ka haifi ɗa. Wani ma in zai ga ɗan shi a hanya, wallahi ba zai gane kamannin shi ba, sai yaro ya girma ya fara oyoyo. Sannan in oyoyo baba yau da kullum yana maka oyoyo, shine kake gane ai fuskan kamannin ɗanka. Wannan wani irin rayuwa ne? Duk macen da za ta haihu, ka kula da ita, ka taya ta reno, za ta ji daɗi, ba za ta manta ba. At least ka nuna mata damuwanka, kana tausaya mata. Amma in ta ga ka yi banza da ita, irin kin haihu ke kika sani, abin da kake nema ka riga ka samu, to shikenan, yanzu ba ta da wani amfani a wurinka, sai dai ta rainon maka 'ya'ya, ta tarbiyyantar maka da 'ya'ya. Haƙƙin tarbiyyantar da 'ya'ya yana wuyan mu. Amma abin da ya shafi na halayya na cikin gida, kina tare da yaro, za ki nuna mishi abin da wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Iyaye maza Ku ke kula da tarbiyya da na ma uwar da na ɗan. Al'amarin kula da tarbiyyan uwa da 'ya'yanta yana kanku ne ku mazaje. Idan ba ka wannan, akwai macen da ƙila a gidansu, ƙila macen da kake aure a gidansu ba haka ta ga ana yi ba. Sai ta ga ka zo ka sakan mata komai. Ta bi ta lokacin sa yaron makaranta ma ita za ta tuna maka. Wane ya isa ya je zuwa makaranta, to zan sa shi, zan sa shi, zan sa shi, har yaro ya girma. Wani ka ga ya yi shekara 7, 8 ba a sa shi a makarantar boko ba, ba a sa shi a makarantar islamiyya ba. Ba yanda za ta yi, dole in tana so ta yi ƙoƙari ita ta ƙuƙuta ta ƙila sa shi a islamiyya, ko ta ƙuƙuta ta je ta kai shi makarantar gwamnati. Wallahi wannan abin yana sa mace ta ji ta tsane ka, ta tsani zama da kai kwata-kwata. Da fatan za mu gyara. Da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Ina fatan kun tsinci wani abu na ilmantarwa da ko wani abu ko wani kuskure da ya kamata ku gyara kuma kun gyara. Sunana Fatima Jibrin. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe. Idan kuma dama kana following ɗinmu, sai in ce maka ka biyo mu a bidiyo na gaba domin samun ƙarin shawarwari. Na gode da kasancewa tare da ni.